Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da war haka. A ci gaba da saƙonni masu mahimmanci game da gudanar da al'amuranka a GT Bank. Yau kuma ina sa ran zan yi bayani ne akan yadda ma'aikata ko kuma 'yan kasuwa za su karɓi aron kuɗi daga bankin su na GT Bank. Shi dai wannan GT Bank application ɗin, ina mai ƙara jaddada muku cewar duk wanda ya mallake shi a hannunsa, to kamar ya mallaki GT Bank ne a hannunsa. Ko menene za ka iya yi da shi? Yau ina so in tabbatar muku da cewar ma'aikaci ko ɗan kasuwa ko kuma mai mu'amala da GT Bank zai iya karɓar aron kuɗi daga GT Bank a cikin application nasa wanda aka fi sani da GT World. Idan ka buɗe application ɗin naka kawai, dama kana buɗewa ga inda zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka, to ga apply for loans nan wannan. Idan ka danna shi, ga shi nan zai baka zaɓi. Zai baka quick credit, salary advance, zai baka kuma loan liquidation. To abin da yake faruwa, GT Bank yana ba da dama ga masu mu'amala da shi su karɓi bashi wanda ake cewa quick loan. To idan kana da ra'ayin karɓa, idan ka ɗauko internet banking ɗinka ka buɗe shi, kana buɗewa zai baka dama ga zaɓi guda uku nan. Na ɗaya shine quick loan, to bari mu danna shi. Ga shi nan yana so ya buɗe, yawwa, to ga shi nan ya buɗe. Wannan shine shafinmu na quick loan credit. Ga shi nan kuna gani cewar ga adadin abin da za a iya bai ma kwastoma wanda ya danganta da ƙarfin ajiyarsa da shigarwa da fitarwa da yake yi a bankin. Masu ƙananan ajiya za su iya karɓar wannan adadin, ga shi nan ₦283,400.606.90. Ga shi interest rate ɗin, ga shi nan 1.33 per month shine rate ɗin. Ga shi nan. To abin da za ka dinga biya a duk wata daga albashinka ne ko daga kuɗinka ne da kake ajiyewa, ga shi nan monthly repayment, ga shi nan 25,813.56 shine monthly repayment, abin da za ka dinga biyan GT Bank a adadin wannan kuɗi da ka karɓa. Ga su nan, yawwa. Su ne adadin wannan kuɗi da ka karɓa, ga abin kuma da za ka dinga biyan su duk wata shine repayment naka. Total abin da zai koma wajen GT Bank shine total repayment, ga shi nan ₦309,762.72 a shekara kenan total abin da za ka biya su. To ga duk ma'aikaci ko kuma wani wanda ya cancanta ya karɓi wannan kuɗi a GT Bank, zai iya buɗe application ɗinsa, ya buɗe wannan shafin da na buɗe. Idan ya ga ya yi masa tsarin, kawai sai ya danna agree. Idan ya danna agree ɗin nan, to zai ce accept now. Kana dannawa zai tafi. Kuɗi kuma za su faɗa cikin account ɗinka a take a nan za ka yi amfani da su. To haka ake karɓar quick credit request daga GT Bank. To bari mu koma baya kuma mu ga salary advance. Shi salary advance ya taƙaita ne ga ma'aikata kawai. Daga kalmar ma salary mun san me ake nufi. To bari mu danna shi salary advance. Shi wannan mai sauƙi ne saboda idan kana karɓar salarinka a GT Bank, kana da wannan application ɗin, kana buɗewa ka shiga, gashi nan select account to credit, account ɗin da kuɗin za su faɗa kenan. In ka danna nan wajen, gashi nan, let's say a ce account ɗina za su faɗa. To gashi nan na danna. Ina dannawa nan shine eligibility, ma'ana cancanta. Shin ka cancanta ka karɓi wannan kuɗi ko baka cancanta ba? To idan baka cancanta ba ma, ko ka danna ba zai tafi ba. Yawwa. To yanzu gashi nan za ka sa amount, ma'ana enter loan amount, adadin kuɗin da za ka karɓa na rance kenan. Idan ka sa a nan, let's say a ce 20,000 naira zan karɓa. A ce ni zan karɓa misali 20,000 naira. 20,000. To hakan nan da na yi, ina cewa continue zai kai ni ga kuɗin sun faɗa cikin account ɗina ta internet banking ɗina.
To kaga wannan baka buƙatar sai ka je banki ka bi layi ka ce za ka karɓi salary advance sakamakon kana da wani uzuri kuma albashinka bai faɗo ba. To in dai kana da ra'ayi na karɓar salary advance, internet banking ɗinka ga yadda za ka fi karɓa, ba sai ka taka ƙafa ka je banki ba. Sannan shi wannan quick credit ɗin da wannan salary advance ɗin, idan ka karɓe su kafin lokacin su na biya ya ƙare, kuɗaɗenka sun dawo maka, kana so ka maiwa da banki kuɗinsa, ka zama baka da wani bashi tattare da banki. Shi ake cewa loan liquidation, ma'ana za ka rushe wannan loan da ka karɓa, ko quick credit ne ko salary advance ne, kawai wannan loan liquidation za ka zo. Kana danna loan liquidation ɗin nan, gashi nan, idan da akwai bashi da ka karɓa a GT Bank already dama yana kai, to gashi nan kana danna liquidate. Idan ka danna liquidate zai tafi, zai liquidating shi wannan salary advance, I'm sorry, shi quick credit da ka karɓa. Quick credit idan kana so ka yi liquidating ɗinsa, idan ka shiga nan ya kawo ka nan wajen liquidation ɗin nan, kana dannawa zai liquidating, amma sai da adadin kuɗin da zai isa liquidating a ciki. Ka ƙaddara a ce 300 ka karɓa, to sai kake so ka mayar musu da ₦200,000, to dole a samu adadin kuɗin da za ka mayar a cikin account ɗinka sannan ka yi liquidating. Kuma za ka iya liquidating kafin shi wannan wata 12 na biyan kuɗin ya yi. Ka ƙaddara a ce ka karɓi 300,000, kai kuma kana so ka mayar da su domin ka ƙara karɓar 300 kafin shekarar ta ƙare. Za ka iya sa adadin kuɗin da suka rage ka bai wa banki, ma'ana ka biya banki, ka yi liquidating kuma ka ƙara karɓar sabo kafin shekarar ma ta ƙare. Duk wannan shi ne tsarin. To wannan shi ne ɗan takaitaccen bayani akan loan collection a GT Bank, gashi nan. Sannan kuma ina so ɗan ƙara wa customers bayani akan yadda zai kasance su requesting ɗin sabon kati a GT Bank. Ba sai ka je banki ba ka bi layi ka ce a maka ATM. Gashi nan za ka iya shiga card replacement. Ka shiga, gashi nan, misali kana shiga card replacement, select account to link. To ka ƙaddara nawa ne, na danna select account link, gashi select account to debit for charges. Shi ma dai na zaɓi nawa, gashi nan din nasa. Select reason. Shin sace mun aka yi? Shin wasu ne 'yan damfara na yanar gizo suke kawo mun hari? Da sauransu dai gashi nan. Ko damage yayi, to sai ka zaɓa. Ƙaddara a ce damage kati na ya, gashi nan. To nan gashi nan sai in zaɓi branch da zan karɓa. Ku ƙaddara a ce a Aba zan karɓa, gashi na danna Aba. To ina danna continue zai tafi automatically a yi mun sabon kati. Zai kuma je branch ɗin da na sa aka yi mun katin nawa. Za kuma a gaya mun ranar da katin nawa ya zama ready in je in karɓa. Jama'a, ku rage wa kanku wahalhalun shiga cikin banki. Ku dinga amfani da internet bank kafin ku je cikin banki kuna wahal da kanku. To wannan shi ɗan takaitaccen bayani akan ATM replacement. Sannan gashi nan block my card. Gashi nan idan misali katin ka ya ɓata, da wuri sai ka shiga internet banking ɗin ka ce ai blocking katin ka. Nan wajen za ka faɗi reason. Nan gashi nan duk ga dalilai nan su suspected fraud, lost card, stolen card, retracted card da sauransu. Damage ne gashi nan. To kana dannawa zai tafi. Za a yi blocking katin ka. Ya kamata ku dinga kula da wannan internet banking ɗin, ba kuɗi kawai ake transfer a ciki ba. Akwai damammaki, ga dispense error nan ma. Shi ma wannan dispense error ɗin, ka je ATM ne ya cire ma kuɗi bai baka cash ba. To duk za ka iya gudanar da al'amuranka a nan. Ko kuma POS ne an cire ba a biya ka ba. Duk za ka iya irin wannan dispense error ɗin, ba sai ka shiga cikin banki ba. To jama'a, Allah ya sa mu dace. Wannan shi ne kaɗan daga cikin ɗan abun da nake so in gabatar yau. Idan wannan shi ne kallon bidiyon ka na farko tare da wannan tasha tamu, to ka danna mana subscribe. Idan kuma a baya ka danna mana subscribe, to ka sharing bidiyon mu kuma ka yi liking ɗinsa. Tunda shi subscribe sau ɗaya ake yi dama. To Allah ya sa mu dace. Sai kun ji mu nan gaba.